الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da tafsiri. Ni da aramma kuma 'yan uwa suna sauraron mu daga kafofin watsa labarai. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyar a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana bayan wannan annoba. Allah ta'ala ya taimake mu ya nuna mana ƙarshenta, mu samu aminci da kuma haɗuwa muna tafsiri gaba da gaba kamar yadda aka saba. Bil hakika ba daɗi ko mu a zukatanmu ka zauna kana wa'azi kai kaɗai, ba masu sauraro ko ba ka ganin su. In akwai sauraron sai dai zama ta kafofin watsa labarai ko kuma ta hanyoyin sadarwa na zamani. To amma na ala ayi halin, a matsayin mu na musulmai, dukkan wani abu idan ya zo da jaraba haka muke karɓansa. So tunda likitoci sun ba da shawarin haka kuma dokokin hukuma ya ce a yi haka, to abin da addini ya karantar da mu shine mu yi biyayya zuwa ga abin da masana suka faɗa. Mu ba likitoci ba ne, so wajibi ne kowane mutum a fil ɗinsa in ya ba da shawari a mutunta masa, a saurare shi. Wannan yana da matukar muhimmanci. Wannan ya sa muka yi haƙuri da halin da muka samu kanmu, amma muna addu'a Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan annoba da wannan fitina. Bukatunmu na alheri Allah ta'ala ya amsa mana. Kuncin rayuwa da ake ciki a waɗannan kwanaki a wurare da yawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙa mana. Allah ta'ala ya sa al'umma kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Waɗanda kuma Allah ta'ala ya ba su amana suke riƙe da baitul mali, wajibi ne a waɗannan lokaci a ƙara kyautata wa talakawa wajen abin da za a ci da abin da za a sha. Mu kuma abin da Allah ta'ala ya kaddara iso gare mu a matsayin mu na talakawa, mu gode wa Allah, mu yi appreciating ɗinsa. Wajibi ne kowa ya kyautata wa ɗan uwansa a cikin halin da aka samu kai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya saka mana da gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana zama a gidan aljanna tare da iyalanmu da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan albarka da ake samu a watan Ramadana Allah ta'ala ya bamu, ya ba wa ƙasarmu Najeriya, ya kuma ba wa al'ummarmu a duniya. Dukkan wani sharri ko bala'i da Allah yake ɗaukewa albarkan wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauke mana shi.
Kamar yadda aka saba, an samu ƙarin kafofin watsa labarai da suke isar da wannan sako. A duka darasi huɗu da muka yi, ana samun kullum sabbin kafofin watsa labarai da wasu bayan Allah da muke kyautata musu zato suke neman aljanna suke yi. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Jiya mun tsaya akan tasha na 44 da ke sa wannan tafsiri. A yau an samu wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin ƙari guda uku, ya zama muna da tasha 47 a kowane rana da ke sanya tafsiri, banda kafofin sadarwa na zumunci. Na 45 akwai Honorable Ahmad Wadada Aliyu, Sarkin Yakin Keffi, ya ɗauki Melody FM 95.9, Keffi, Nasarawa State. Na ga wannan aminin arama ne sosai. Aminin arama ne. Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya tsunduma shi a aljanna. Na 46 akwai Wisal TV. Hukumar gudanarwa na Wisal TV sun ɗauki nauyi. Shi na Honorable Wadada na Keffi ɗin daga 11 zuwa 12 ne na rana. Hukumar Wisal TV kuma daga ƙarfe 6 zuwa 7 ne na yamma, wato tsakanin lokacin buɗe baki. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Sai kuma wata baiwar Allah daga Jalingo ta ɗauki nauyi a Rediyo AM na Gotel Yola Adamawa daga ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 12 na dare. Dukkaninsu Allah ya tsunduma su a gidan aljanna. Bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Mu ma bukatunmu na alheri Allah ta'ala ya biya mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Baya ga wannan sai tambayoyi da suka sawwaka. Ba laifi mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyi kamar yadda aka saba. Gabanin karanta tambayoyi, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan, kuma dattawa, kuma iyayen al'umma, a Sheikh Muhammad Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, hafizahullahu ta'ala. Jiya gabanin dare kwanciya nake samun labarin Allah ta'ala ɗauki rayuwar iyalinsa, Malama Halima Shitu, wacce take malama ce mai karantar da musulunci a jihar Kano, mai tafsirin Ƙur'ani, mai karantar da mata alhazai da makamantansu. Muna aiki da wannan dama muna isar da ta'aziyya zuwa ga shi Sheikh Abdallah Abdulwahab Abdallah da 'ya'yanta da kuma 'ya'yansa gaba ɗaya da al'ummar jihar Kano gaba ɗayansu, cewa Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata makwancinta, kuma Allah ta'ala ya sa can ɗin yafi nan a gare ta. Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Allah ta'ala ya sa can ɗin yafi nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa al'ummar Kano da shi shehi da kuma iyalansa haƙurin wannan rashi. Muna karanta ta'aziyya da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Ina kuma isar da ta'aziyya zuwa ga daukacin al'ummar musulmai da ke amfanuwa da ilimin da ko iyalansu ke amfanuwa da iliminta, cewa Allah ta'ala ya ba mu ladan haƙuri akan wannan babban rashi din. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Baya ga wannan sai tambayoyi abin da ya sauka. Kamar yadda na faɗa, kawai abin da aka tsinta na tambayoyi ake kawowa na amsa. Ba zai iya yi wa amsa ko da kashi 5 ko 10 cikin ɗarin tambayoyi din ba. So da haka duk wanda bai ji an amsa ba ya yi haƙuri, watakila a gaba idan tambayar ta iso gare ni za a amsa. Tambayoyin da suke zuwa a kullum sun fi ƙarfin abin da za a iya amsa su a rana ɗaya, don haka sai a yi haƙuri da abin da ya sawwaka. Zan kuma riƙa takaita bayanai in ba zama dole ba wajen amsawa, don a riƙa samun amsa akalla uku ko huɗu ko abin da ya kama da wannan. To wannan tambaya da aka kawo shine: assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Malam, don Allah menene hukuncin jika jiki da ruwa a cikin azumi saboda tsananin zafi da mutum yake ji? Akwai magana da Imam Ibn Qudama rahmatullahi alayhi a cikin Al-Mughni, juz'i na 3, namba na 18, iya cewa halal ne mutum ya jika jikinsa da ruwan sanyi yana azumi don ya rage sanyin. Ba kokonto akan wannan, saboda yin wanka ma ai halal ne a azumi, kuma shi ma wankan jika jiki ne. Amma mutum ya ɗauki wani abu na daban da zai sauwaƙa mar azumi, ko tawul, ya jika shi da ruwa ya ɗora a kansa don sauƙin azumi, babu laifi. Wannan ya sa Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi sukutun da guda, babu ightisali sa'im, sannan kuma da ƙara cewa balla Ibn Umar thawban fa alqahu ala nafsihi wa huwa sa'imun. Imamul Bukhari rahimahullah cikin littafin sa na Al-Jami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, A wannan littafi ya buɗe babi da cewa babin halascin wankan mai azumi. Kuma baya ga haka, Ibn Umar ya ɗauki wani tufafi kamar tawul ya jika, sai yana ɗorawa a kansa da zafi ya yi tsanani a lokacin yana azumi. Wannan ke bayyana ya halatta a yi. Anas ibn Malik radiyallahu anhu shi ma yana aikata haka yana azumi. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu shi ma yana cewa at-tabarrud lisa'im la ba'as, shine mai azumi ya riƙa jika jikinsa, babu laifi akan haka. So haka dukkan abin da zai wahala rage wahalan azumi kamar fanka ko AC ko ɗaukan wani tsumma a jika a rage da ruwan sanyi ana shafawa a jiki don a rage wahala, babu laifi akan haka, ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗannan ayyuka ne na alheri idan na yi za su iya saduwa zuwa ga mahaifana da suka rasu da sauran 'yan uwana musulmai waɗanda suka ko riga mu gidan gaskiya? Ayyukan da ake so a riƙa yau mamaci idan ya rasu suna da yawa. Akwai hadithi na Ibnu Majah rahmatullahi alaihi, hadithi na 204 da ke cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nafa'a, aw waladan salihan taraka, aw masjidan bana, aw baitan libni sabil bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadisi ya kira nau'ukan ayyukan alkhairi, sai dai a dunkule muna cewa ayyukan alheri da ake so a yi wa mamata, musamman iyaye in suka rasu, akwai kaman guda huɗu manya-manya. Na farko addu'a, addu'a. Na biyu al-istighfar, yawan roƙa musu gafarar Allah. Na uku as-sadaqa, yin sadaka. Na huɗu al-hajj wal umra, yin aikin hajji da umra. Waɗannan su ne manyan ayyuka da ake so a yawaita. Na farko da na biyu kaman addu'a da istighfari, wannan ko Qur'ani ya nusantar da mu akan haka. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. A cikin Suratul Hashr aya ta 10 Allah ya bayyana masu imani suna yin addu'a da cewa rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka ragaye mu da imani, sannan wala taj'al fi qulubina ghillan. A wannan aya akwai addu'a kuma akwai istighfari. Rabbana ighfir lana kaga istighfari ne. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, wannan ma addu'a ne. Shi yasa za ka ga ka ambaci dan uwanka da ya rasu da alkhairi, wannan abu ne mai girma. Shi yasa annabi ko rasuwa mutum ya yana yin addu'a, sai ya ce musu istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa dan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbatuwa a wurin Allah, don a yanzu da muke magana ana tambayarsa. Na uku shine yin sadaka. Akwai hadisin Bukhari, hadisi na 1388, da wani bawan Allah ya samu annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ya ce babata ta rasu, wato mahaifiyarsa, inda ta samu ikon yin wasiya ina tsammanin za ta yi wasiya a mata sadaka, amma ba ta yi ba ta rasu, zan iya mata ainihin sadaka din? Manzo Allah ya ce ka je ka mata. Sai annabi ya karantar da cewa yana iya wa mahaifiyarsa sadaka bayan ta rasu, kaga kuma sai ya ce ya je yayi. Akan aikin haji akwai hadisi na Bukhari, hadisi na 6699, da wata baiwar Allah ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mahaifiyarta na da niyan aikin haji amma ba ta samu ikon yi ba ta rasu, zan mata, amma ta yi niyya, ta daura a niyyar yi amma ba ta yi ba. Sai ya ce ai fadainullahi a haƙo ayyuqba, wato bashin Allah shi ya dace a fara biya. Don haka kenan idan mutum yana da niyya zai iya yi. Ga hadithin Shubruma, labbaika an Shubruma, sharadi wanda zai aikin haji ko umara ya tabbatar da shi yayi na kansa gabanin yayi wa wani. So da haka babu laifi in ka je umara ko kika je haji, idan Allah ta'ala ya sa aka buɗe mana harami nan gaba, Allah ta'ala ya buɗe mana wannan wuri mai albarka. Allah ta'ala ya buɗe mana wannan wuri mai albarka, a ci gaba da zuwa aikin haji da umara. Akwai alkhairi a cikin yin hakan, amma tun da ya zo da jarrabawa mu yi haƙuri da jarrabawa. Insha Allah ta'ala fitina ba ta tabbata, akwai ƙarshen ta. Wanda ke da nisan kwana a cikin mu zai zauna ya ba da labari, ya ce akwai lokacin da aka yi wata annoba mai sunanta coronavirus, ko ya ba wa 'ya'yansa ko jikokinsa ko jikokin 'ya'yansa, ya ta'allaka da nisan kwana. An yi annoba kala-kala a duniya, duk sun wuce. Akwai wanda aka yi shekara 700 wajen da 49, wacce ake kiranta Black Death, saboda irin mutuwar da aka yi. Wannan annobar a tarihi statistically ana ga ta kasance mutum kusan mutum miliyan 200 aka samu a duniya.
Don annobar akwai da suke kirdadan cewa ta rage population ɗin duniya a lokacin kusan kashi 1 cikin 4, kusan 1 over 4 ta kashe. So kaga duk a yanzu ba wani abu muka gani ba in an yi comparing da irin waɗancan, saboda mutane ne miliyoyi suka rasu. Akalla a wasu alƙalma sun kawo mutum miliyan 200. Ta haɗa Europe, ta haɗa Asia, burare da dama ta shiga. Wani ma zai gudu ya bar garin su ya je wani gari, sai ya je garin sai samu duk garin su mutu, kuma ya je wai ya ɓuya ne, sai samu duk garin kowa ya mutu, ba wani wanda ya saura. So waɗannan abubuwa ba sabi ba ne, an yi su a duniya. Allah ta'ala waɗanda a cikinmu zai zama ajalinsu, Allah ta'ala ya kyautata ƙarshenmu, ya karɓe mu a matsayin shahidai. Waɗanda za su rayu, Allah ya sa ya zama rahama gare su. Allah ta'ala shi ya san me kuɓuta. Wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya na ita ce, zan iya sallar tahajjud ni da iyalai na a gida saboda wannan hali da muka samu kanmu a ciki? Za ka iya yin tahajjud. A cikin al-majmu' na Imam Nawawi rahmatullahi alai, juz'i na 3 shafi 526, ya kawo hujjoji da ke bayyana cewa mutum yana iya limanci wa iyalansa a gida a matsayin tahajjud. Ga hadisin Tirmizi, hadisin 806, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta, da ke bayyana da cewa man kama ma al-imam, wanda ya tsaya yana sallah tare da liman, amma ana magana akan sallar nafila a sallar tarawih, hatta yansarifa, bai bar liman ba har sanda aka kammala sallah, kutiba lahu qiyamu lailatin, za a bashi ladan yayi qiyamul layli. Anan ba a ce fil masjid ba, liman. Da wannan malamai suka kama wajen ce man qama ma al-imam, yanda ya tsaya tare da liman, ma ya'ani fi salatin layl aw fi salatin tarawih, sannan bai tafi ba har sanda liman ya sallama, to iya da ladan yayi qiyamul layli dukkan daransa. Wannan kaga hadisi din ya tabbatar da cewa tunda an ce da liman, idan ka jagoranci iyalanka a gida, kai liman ne ko ba liman ba? Liman ne. Don haka muna fatan cikin rahamar Allah kana da cikakken lada, kuma iyalanka da suka bi ka sallah suna da cikakken ladan sallan jam'i insha Allah ta'ala, babu damuwa a kai. Kuma alhamdulillah mu ma muna haka da iyalanmu idan dama ta samu. So da haka kenan abu ne mai kyau, kana gida da kowa ya sallah sai ka jagoranci iyalai din. Wallahu ta'ala alam. Na huɗu ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Allah ya kara wa rayuwa albarka malam, amin. Malam, menene matsayin agent ko dillanci ko customs broker a shari'a? Kuma menene kuɗin da matsayin kuɗin da ake bayarwa ga wanda yake agent akan wani abu kaban a bashi wani percentage? Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, mujalladi na 7, shafi 204, yana magana akan cewa ya halatta aiki na agent ko dillanci ko customs broker. Wannan halal ne a musulunci. Wani mutum a bashi kaya don ya je ya sayar ko kuma ya kawo masu saya a kyautata masa. Amma a nan kuma fa akwai sharuɗa, saboda kada wannan ya sa mutum ya ɗauka cewa duk wani kasuwanci yanzu da ake na zamani ta yanar gizo, musamman wanda yake da label, in ka kawo kaza a baka kaza, in ka kawo kaman pyramid ɗin nan, pyramid marketing, wannan kuma yana da hatsari saboda ana sai da abun da babu shi. Amma kamar wata kadara ne za a sai da mashin gashi na naira 80,000, shi kenan sai aka ce ka kawo mai sayarwa, asalin kudinsa 80, sai kuka ci riba 85,000, sai aka baka 1,000, wanda ya sai ya ɗauki 4,000, wannan halal ne, babu laifi akan haka. Amma a ka'ida kuma a nan malamai suka ce in za a sa percentage, a saka akan ribar ba akan uwar kuɗi ba. Shi percentage ɗin haƙƙinka zai fito akan riba ba akan asalin uwar kuɗin da aka biya ba, shi ya fi dacewa. Sai a ce to an ci riba kana da kashi kaza a cikin ribar, kuma sai ka kawo mutane aka yi ciniki da su, Allah ta'ala ya sa aka daidaita, sai a baka wannan percentage din insha Allah ta'ala, babu laifi akan haka idan an yi shi. Kuma na biyu suka ce ya zama abin da kake agent akan nasa ya zama abu ne na halal. Ba za ka je ka zama agent akan kamfanin giya ba, wannan bai halatta. Ya zama dai abun sharaɗi ne, abu ne na halal. Idan aka yi wannan insha Allah ta'ala babu laifi haka. Saboda ƙarancin lokaci sai mu dakata nan. Arama bismillah, mu shiga zuwa ga karatu. Muna suratul Baqara, za mu tashi darasi na biyar a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya kan aya ta 214, yau za mu tashi kenan kan 215 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Yas'alunaka madha yunfiqun. Allah ta'ala ya ce suna tambayan ka me za su ciyar. Qul ma anfaqtum, ka ce duk abin da kuka ciyar, min khairin, na alheri, falil walidaini, ladan na saduwa zuwa ga abin min khairin, na alkhairi, falil walidaini, ku ciyar da shi zuwa ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa mabukata, wa ibn sabil, da matafiya. Wa ma taf'alu, duk abin da kuka aikata, min khairin, na alheri, fa inna Allah, lalle Allah, bihi alimun, Allah a kansa masani ne. Wannan aya sahabbai ne radiyallahu anhum, saboda manufarsu ta alkhairi da zuciya ta son taimako, zuciya ta son sadaka da kyauta, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za yunfiquna, me za su ciyar. Yas'alunaka wanda kai tsaye su suka tambaya a Qur'ani, bara mun yi magana akan su gaba ɗaya a Qur'ani, wannan na ɗaya daga cikin su. Yas'alunaka, sai su tambaya mai za mu yi. Annabi dan gata ne, baya magana akan son rai. Idan aka tambaye shi, idan babu amsa, sai Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril takanas ta sama ya kawo saƙo zuwa gare shi. Ba takanas ta Kano ba, sai dai ta sama, Kanawa su yi haƙuri. Sai ta ko saƙo, sai ya kawo amsa. So a nan yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar. Babu amsa wurin fiyayyen halitta, zaman sa dan gata, sai Allah ya turo amsa. Kul, ka ce, ma anfaqtum, abinda kuka ciyar, min khairin, na alheri, za ku ba da shi ne, falil walidaini, zuwa ga iyaye. Wannan aya tana magana akan ciyarwa ne na sadaka, ba wai ciyarwa na wajibi ba. Idan za ka yi kyauta na kuɗi ko za ka yi sadaka ta nafila, waye dace ka bawa? A ka'idar musulunci, kyauta da sadaka ta nafila, wanda suka fi haƙƙi su ne wanda suka fi kowa kusanci da kai. Idan mace za ta yi kyauta ko sadaka, idan mijinta mabukaci ne, to ya fi kowa haƙƙi don ya fi kowa kusa da ita. Idan za ka yi kyauta, iyalinka, 'ya'yanka, 'yan uwanka maza da mata, iyayenka, su suka fi kowa haƙƙi.
In kuma sadaka ta wajibi ne kamar zakka, to haƙƙin wanda ya fi nesa da kai ya fi haƙƙi akan wanda ke kusa da kai. Kaga adalcin addini kenan. In za ka cire zakka, baka tunanin mamarka ko mahaifinka ko ɗanka ko iyalinka, tunaninka wa yake nesa da kai, sai ka duba wanda babu wata alaƙa kai tsaye na jini. In ma akwai alaƙa na jinin, bai da kusanci da kai sosai, sai ka fara da su. Idan kuma ka zo na nafila, za ka yi kyauta ta nafila ta sadaka, to sai ka duba na kusa da kai suwa suka fi, sai a duba wani percentage da ya dace, sai a ce to bari a ba su wannan adadin, su suka cancanta a bawa. Mafhum? Tayyib. So haka sai a ɗauka sai a miƙa musu. So haka sun tambayi manzon Allah maza, kalmar ma ɗin nan ismu shartin ne, a nan shine muftada'a, za din ismu mausul ne kuma shine khabar. Wannan maza din shine muftada wa khabar gaba ɗaya. Don haka suna tambayanka suwa kenan? Ai yas as-sahabata yas'alunaka, ka din damiru ne ya udu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ai bi ma'ana yas'alu sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna tambayar manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, maza yunfiquna, me za su ciyar? Ai maza yunfiquna jinsan wa qadran wa halan aw kaifan. Mai za su ciyar? Na farko kadarin, in za a ciyar mai za a ciyar? Idan zan ciyar ina da naira 1,000 ko kana da 1,000, iyalanka suna bukatan kuɗin abinci a yau 2,000, za ka ɗauka ka bayar ka hana su abinci ne ko su za ka bawa? Yasa shari'a sai ta ce akwai kadari. Na biyu akwai jinsin abin da za a bayar. Idan za a bayar wani iri ne, kowanne ake bayarwa? Kana da wani abu mai kyau, wannan bayi da kyau, ko kuma tuwo ne gashi nan lafiyayye ko shinkafa, wannan kuma yara sun zuba majina a ciki. Idan za ka yi sadaka, za ka ba da lafiyayyen abinci ne ko wanda aka bata da majina, wanda ko da ba a yi sadakan ba sai dai a zubar a bola? To kaga a nan ma dole sai a yi magana akan me? Akan jinsin abin da ake bayarwa. Sannan kuma a yi magana akan halinsa da ake bayarwa. Shi sa da aka yas'alunaka ma za yunfiquna jinsan wa qadran wa halan ko kaifan, duk wannan ya shiga ciki. So da haka yunfiquna, me za su ciyar? Don haka a shari'a ana duba mai ka mallaka, mai ne bukatun iyalanka, sai a baka shawarar akan gwargwadon abin da zaka ciyar. In an ka zo ka tambayin ka ce za ka yi sadaka yanzu, sai in ce maka to dan uwa, ka yi cefanen yau? A'a, ban yi ba. Nawa ne yake cefanen? Naira 2,000 ne yake cefane. Kai kuma nawa ka mallaka? 1,000 ne zan bayar. Ka yi cefanen? A sai in ce a yi haƙuri, Allah ya ga niyyar ka bawan Allah, ka je ka babu komai, ai ba sai ka yi ba. Mafhum? Tayyib. In kuma da tambaye ka nawa ka mallaka, sai kace 5,000. Cefanenka da kake yi kullum kake ko sati sati? Kace kullum nake yi. Nawa ne cefanen? 2,000. Saura nawa? 3,000 ne karu a kai. Sai ka ce to yanzu zaka iya yin sadaka, sai ka ɗauka sai ka bayar. To shine kadiran. Har ma zai iya nemo mana aya.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Wannan Suratul Baqara aya ta 219, amma rabin ta kenan. Farkon ta yas'alunaka anil khamri wal maisir, muhallu shahid wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar, sai Allah ya ce kul, ka ce musu al afwa, su ba da al'afuwa. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa da ya ce al'afuwa shine abin da ya karu akan bukatunka na wani zango. Idan cefanen kullum kake yi, sai ka fita ka nemo sai ka yi cefane, cefanen ka 1,000 sai ka samu 1,100, to abin da ya karu akan bukatan 100 kana iya sadaka da shi. Amma ba za ka ba da 1,000 ka na iyalanka abinci ba, saboda haƙƙin suna da nauyi. In cefanen wata kake, albashinka naira 120,000, amma cefanenka duka 80,000 ne, to a nan 40,000 da ya karu akai kana iya aikin alheri da shi, ko ka cire 10 a ciki, ko ka cire 20, ko ka cire 30. Amma ko a nan idan za ka yi, shari'a ba ta hana kuma ka ɗan ajiye ɗan wani abu ba. Kar kuma idan za ka yi ka manta da haƙƙin iyali, ka ce albashi 120,000, sannan cefa ne 80,000, sai ka ce ku yi haƙuri watan nan ba cefa ne, sai ka ce na ba wa masallacin. An yi haka yayi? To shine almubozaranci da Allah ya hana. Ya ce kar ka yi almubozaranci kuma kada ka yi rowa. Ba laifi a rumma.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Cikin Furqan aya ta 67, Allah ta'ala ya ce bayan sana bayin mai rahama wa ibadur rahman kenan. Muminai wanda idan anfaqu, in za su ciyar, lam yusrifu, ba su almubazaranci. Daga cikin almubazaranci shine ka kuma ciyar da kuɗin a inda Allah bai ce a ciyar ba. Ni a wuri na almubazaranci ne mutum ya tashi daga Abuja ya sai kuɗin ticket business class 2.5 million, 3 million, 3.5 million, ya tafi Spain, ya je garin Barcelona ko Madrid, ya kama hotel iya biyan euro 1,000 per night, ya yi kwana 3, ya je ya biya euro 600 a stadium ya kalli ƙwallo, ya bar makwabtansa ba su da abin da za su sha, yan uwansa na jini, baffaninsa da kawunansa suna halin ha'ula'i. Wannan almubazaranci ne. Dole ya zama mun gane priority, aulawiyya namu mai fi muhimmanci. Shi yasa Allah ya ce na ƙwarai ko za su ciyar ba sa israfi, walam yaqturu, kuma ba sa rowa. Kana da naira miliyan 1, an nemi taimako, sai ka ba da naira 10 ko naira 1,000, gaskiya yayi kaɗan, yayi kaɗan. Dole mu koya wannan ba karin magana wai na Allah baya kaɗan. Gaskiya mu gyara shi, don na cefa ne ma yana kaɗan. Ba zai gidanka a baka budget ɗin cefa na 2,000 ka ba su 200 ka ce bai kaɗan ba. To ta za a yi kuma na aljanna ya kaɗan? Dan na Allah na aljanna ne. So haƙƙin Allah sai an yi da gaske. Ba za mu zauna mu riƙe karin magana na Allah baya kaɗan ba. Mutum ya da miliyan 20 a akawun ɗinsa, a ce na Allah ya cire 200 ya jefa ya wuce. Kullum sai an nemi taimako, aikin Allah kenan, kullum sai an nema. Kuma a haka ya jefa 200 yana zargin ladan mai karɓar taimako a masallaci. Kuma aka cire rigar ladan aka ce ya saka, ko 10,000 za ba shi ba zai saka ta ba, zai ce a ba zai sa ba. Amma a haka wai ladan ne abin zargi, kuma shi an ba shi ladancin ba zai yi ba. Na Allah yana kaɗan. Saboda ita aljanna idan muka zo maganar me ake ciyarwa, jinsi za ka gane. Ba komai ake bayarwa a shiga aljanna ba. In za mu yi aikin Allah, Allah sai mun yi da gaske. Mutum ba zai shiga aljanna da tsabar ruwa ba. Dole sai mutum ya ciyar da abin da Allah ta'ala ya bashi. So kaga walam yaqturu walam yusrifu wa kana walam yusrifu walam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sai ka riƙa yi tsaka tsakiya. Ka samu naira 120,000 a wata, cefanen ka 80,000, sai ka ce okay, to 80,000 ga sauran 40,000, bari na kashe 20,000 ko 30,000 a wata hidima, bari in ajiye naira 10,000 ko wani abu zai taso, ko bari na yi 20 na ajiye 20,000. To wannan shine ka'ida, kana tsaka tsakiya. Wa kana baina zalika qawama. Kalman al'afwa shine abun da ya karu akan bukatunka na yau da kullum wajen ciyarwa. To wannan shine kadiran gwargwado, duk abin da ya karu in a wata ne sai ka yi, in a shekara ne. Waɗanda suke masu arziki kuma Allah ta'ala ya ba su abin da a hankali ana ga kaman ba zai kare ba a hankali, don a wurin Allah ba abin da baya yi ba. To wannan kuma sai mutum ya ga yadda zai ciyar. Yanzu a wannan halin da muke ciki, in mutum yana da dukiya, ai ba lokacin da zai nemi lada irin yanzu. In mutum Allah ba shi dukiya ta halal, wani biloniya ne, babu lokacin da ya wuce wannan. Mutane a garuruwa da dama suna gidaje, sai mutum ya je ya buɗe akawun ɗinsa, ya fito da kuɗi a siyo tirelolin abinci a yi ta ba mutane ana jefa musu. Idan mutum mai mulki ne, bai da lokacin da zai nemi rahamar Allah irin yanzu. In muna da hanyar aikin gada ne, aikin hanya ne, sai a tsaye da ita, sai a canja, sai a yi amending doka, sai a ɗauki wannan kuɗin sai a ce to a sai abinci a raba kowa ya samu. Dole ya zama a ka'ida sai muna gane priority, aulawiyya me yafi muhimmanci. A yaushe muhimmancin rai da kuma mutuncin mutane da abin da za su ci yana da aulawiyya a shari'a. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da za a ciyar kadiran abin da ya karu akan bukatunka na cefanen yau da kullum ko na wata ko na shekara, gwargwadon yadda ka saba. Sannan na biyu sai kuma mu tambaya menene jinsin abin da za a ciyar ko kuma nau'in abin da za a ciyar. Wannan ma Qur'ani ya bayyana mana nau'in shine za mu ciyar da abin da yake mai daraja ko abin da muke son sa ko abin da ake ƙaunarsa.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Wannan zai zama cikin Ali Imran aya ta 92. Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu nagarta ba. Ibn Abbas ya fassara albir da aljanna. Ba za ku shiga aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Lokacin da ka ɗauki abin da kake so ka ciyar shine za ka samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana haka aikace, kullum abin da yake so yake bayarwa. Ibn Umar radiyallahu anhu idan yana tafiya da doki sai ka yaba dokin, kace kai wannan dokin yana da kyau amma wannan ramamme ne, sai ce to wannan kenan shine na sadaka. Abin da aka yaba din shi ake bayarwa.
Sabanin a yau yadda muke, idan ka tashi za ka yi sadaka, babu laifi ka ba da kayan da ka saka, amma kar ka bari su lalace sosai. Sai ka bari ka dan more su gabanin su yage ko su koɗe, sai a wanke a goge, sai ka ce a ba wa ne. A lokacin kana sha'awar su ba gama buƙatar ba, ka dai ɗana. Amma san da ka bari, ai matar ka ta haba mai gida, wannan abu ai ya lalace, don Allah ka daina sawa. Haba hajji, a bari mana, don Allah ka daina sawa, ai ba girman ka ba ne. To shikenan, tun da sun lalace, ba wa malam Jodo mai riƙa sawa. To wannan bai yi ba. Ana ba da abin da ake so. In abinci ne, idan za ka yi sadaka, sai tun gabanin a ci sai a ce to a ware kwano ɗaya na fi sabilillahi a gidanka. Akwai ko mai gadi ko wani dattijo a gefe, sai a miƙa masa. Ba wai sai an ci an gama ba, a mimma tuhibbuna, abin da kake so za ka bayar. Amma mu yanzu ɗabi'ar shine ana ba da abin da ba a so, ba a buƙatar haka. Ka daure ko da abin da kai aiki da shi ne, ka ba da shi gabanin ka ji kai kanka yanzu baka buƙatar sa. Lokacin da ka ji baka buƙatar tufafi ko baka buƙatar mashin, ba yadda ka iya rabuwa da shi ma alheri ne, sai ka bayar. To akwai matsala a wurin. Dole ko da kana moran, gabanin ya kai level ɗin da baka buƙata, to ka daure ka ba da shi. To nan shine halinsa, nau'in abin da ake so ka bayar. Sannan kuma ƙarshen ayar ya bayyana mana jinsin, shine wa ma taf'alu min khairin. Za mu zo kansa. Shine sai ka ba da abin da yake na me? Na alheri. Don haka sai abin da ake nufi na alheri shine abu na halal. Za ka iya kyautar shinkafa, za ka iya kyautar ruwa, ka ce ga katan ɗin ruwa na baka. Za ka iya ba da kyautar katan ɗin juice, amma ba da ma ka ba da crate ɗin giya, saboda shi ba alheri ba ne. Abin da ake nufi shine kuma dole ba zama halal za ka bayar. Abin da ba halal ba, ba za ka bayar ba. Za ka iya ba mutum naman rago, amma ba za ka ba shi naman alade ba. Za ka iya ba shi rago don ya je ya yanka, amma ba za ka ba shi alade don ya je ya yanka ba. To a nan kuma shine dole ka takaita abin da za ka bayar, abin da shari'a ta amince ya aiki da shi ne na halal. Mafhum? Tayyib. Allah ya ce kul, ka ce ma anfaqtum, dukkan abin da kuka cire. Ma ɗin nan shar'iyya ne. Anfaqtum shine fi'lu sharti. Falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil shine jawabu sharti. So da ka kul, ka ce ma dukkan wani abin da anfaqtum kuka ciyar, ku masu imani, tun daga sahabbai har zuwa yanzu, min khairin, na alheri, wato na halal. Sai mu ciyar da halal, ba abin da yake haramun ba. Kudin ya zama halal ne, in abin da za a saya kuma ya zama halal aka bayar. Falil walidaini, sai a fara kula da iyaye. Wanda yake bayyana ya halatta mutum ya yi kyautar kuɗi ga iyayensa. Dattijin ka yana zaune, ka yi kasuwanci ko ka samu wani aiki, ka ci ribar miliyan 5, yana gida, dattijo ne. Ba wai sai ka ce masa kawai to wannan dattijo ka bai san kuɗi ba, sai ka je ka ajiye masa 3,000 ko 5,000. A ba haka ajiye. Sai ka masa faɗuwa, sai ka ɗauki miliyan 1 da kuɗa, sai ka kai ka ce abba ga naira miliyan guda, miliyan guda. Sai fara Allah ya maka albarka, Allah ya kaza kaza, Allah ya kaza kaza. Ka ƙarasa wajen babarka, a miliyan 5 ajiye mata miliyan 1 saboda farin ciki da maka kwalla ta maka addu'a tun kana amin har ka gaji. Sai ka riƙe miliyan 3, sai ka ga kuma albarkar da Allah zai ƙara musu. Idan ɗinki za ka yi, iyalanka sai sun darje sun zaɓi wani leshi ɗan miliyan 80 za su ɗinka, sai ka ce shi kuke so? Eh, akwai wanda ya fi shi, ina yake? Gashi miliyan 100. Sai ka ce to baba za ta saka wannan ita kuma. Sai ka ce babu wannan za a saka mata. Ba wai yadda muka saba iyalan mu sa zanen 20,000, 30,000, 40,000, sai mahaifiya sai ka ɗauki mata ɗan 3,000, sai ka ce wai tsohuwa ce. Kai ka ji sharri da bala'i. Inda ba haife ka ba za ka zo duniyan ne? So duk abin da za ka yi wa mahaifiya kar ya gaza wanda za ka yi wa iyalanka. Kai ka yi sa'a, wataƙila ma kana da waɗanda iyayensu suka rasu, Allah ta'ala ya ji kansu a cikinmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Iyaye kyautata musu ake. Duk abin da za ka yi na nafila, ɗinkin sallah ne, cefanen sallah ne, kyauta ne, iyaye suna da haƙƙi. Lilwalidaini, mahaifiya da mahaifi. Ko da ya haura, idan baka da baba, in kakanka na nan ya zama shine matsayin baba. Idan baka da mahaifiya, kaka tana nan, ita ce matsayin mahaifiya. In kakar mamarka na nan, ita ce mahaifiya, ko da ya haura sama ne. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu. Wal aqrabina, da makusanta.
Makusanta waɗannan ana irga 'yan uwa kamar waɗanda suke shaƙiƙai ko li abin ko li ummin, wato wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, duk wannan sun shiga ciki. A nan wurin sai ka kula ka ga ya za ka kyautata musu. Wacce uwa ɗaya uba ɗaya kuke, wacce uwa ɗaya kuke, wacce uba ɗaya kuke, wani uwa ɗaya, wani uba ɗaya, duk waɗannan su ne mafi kusanci. Kalmar aqrabina yana nufin jam'i ne, al-aqrabuna mufradi sai a ce al-aqrab, makusanci, kuma an kawo shi da siga ta mubalaga. Alwalid ƙwaya ɗaya, alwalidaini tasniya ne, uwa da uba guda biyu kenan. So naka sai ka duba kuma a aqrabi na makusanta, wanda yafi kowa kusanci da kai na jini yafi kowa haƙƙi na kyautar da za ka yi ta nafila ba ta farilla ba. So dole kuma sai a gane yaya ake yi. Idan babbanka na nan, haƙƙin babbanka a kanka ya fi haƙƙin ɗan babbanka. Idan kawunka na raye, haƙƙin kawunka a kanka ya fi haƙƙin ɗansa. Saboda me? Saboda kawun ya fi kusanci da kai akan ɗan kawu, sannan baffa ya fi kusanci da kai akan ɗan baffa, sannan ƙaninka ya fi kusanci da kai akan ɗan ƙani, yarka ta fi kusanci da kai akan ɗan ya. To haka ake duba al'aqrabu, da sai a duba wanda suka fi kowa kusanci, sai ka fara ba su. In abun na da yawa har ya isa wanda suke kan ƴaƴansu ko abun da ya kama da wannan. Wal yatama da kuma marayu su ne na uku. An kira iyaye, an kira makusanta, an kira marayu. Marayu haƙƙinsu yana da nauyi a cikin addinin musulunci. Wannan yasa za mu gani a ƙur'anance Allah subhanahu wa ta'ala ya kira marayu a ƙur'ani a ɗaiɗai wurare guda 21. Allah ta'ala yake mana magana akan marayu, mu taimake su, mu kula da su. Kalmar yatim shine mufradi guda ɗaya, al-yatama ko al-aitam wannan kuma shine a matsayin jam'i. Ƙa'idan yatim shine wanda babansa ya rasu tun bai kai gaba ta balaga ba. Malamai kuma sukan ce a dabbobi wanne ne maraya? Shine wanda uwa ta mutu. In ka samu ɗan akuya, to idan uwar ta rasu shine ta zama marainiya. Me dalili? Dan uwar ke ciyarwa da tufatar da uwar ke ciyarwa da shayarwa. A cikin dabbobi ai uba baya ce fa ne, ita uwar ke sha. Da haka uwar sai ta rasu ta baɗa, to ba wai ya zama maraya saboda uwar ke ciyar da shi, ba baban ba. Wataƙila baban ma yana can yana ta yawonsa, shi a taure ina ruwansa ko rago ina ruwansa. Amma a mutane maraya shine wanda uban ya rasu yana ƙarami. Saboda me? Saboda wajen zama uba ne, tufatarwa uba ne, kuɗin makaranta uba ne, abinci uba ne, magani uba ne. So wanda ke ɗauke da nauyi idan ya zama babu shi, to wanda aka bari a baya ya zama maraya. Waɗannan marayu sun haƙƙinsu iya da nauyi. A yanzu ne muka shiga zamanin da kula da marayu ya yi ƙaranci. Ga hadisan kowa ya haddace su, amma wallahi aiki da su ya yi ƙaranci. Yanzu faɗi hadisi ɗaya, duk mai sauraro na don Allah ya taɓa ji ko bai taɓa ji ba? Ina da yaƙinin a cikin masu sauraro na kashi 99 cikin 100 sun taɓa jin hadisin, amma matsalar shine ya aiki da shi. Ga hadisi a cikin Bukhari, hadisi na 5304. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a cikin aljanna. Yana da matuƙar wahala ka ji musulmin da ke jin wa'azin da bai taɓa jin hadisin nan ba. Haka muke a cikin aljanna. Don Allah akwai ni'imar da ta kai wannan a duniya? Annabi ya ce kuna tare da shi haka, ya nuna yatsa as-sabbaha wal wusta, waɗannan yatsun annabi ya ce kuna tare. Akwai wata gara basar da ya kai wannan? Amma yanzu muna cikin society da marayu ana sace su. In kaga an kama yaro an cire gabansa an je za a yi sihiri, a cikin guda 10 tara marayu ne. Abokinka maraya da ya rasu, ‘ya'yansa ka san halin da suke ciki, ka yi cefanen azumi a gidanka, ka tambayi gidansa? Yan uwanka da suka rasu, ka tambayi gidansu ya za a ci abinci? Wani plan kake ka ɗauki nauyinsu? Amma dai ga hadisin, ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a cikin aljanna. Haba jama'a, ko a nan duniya a duba sarkin Makka, a ce in ka taimaki maraya za a gina maka gida gefen gidansa a Makka. Don Allah akwai darajar da ya kai wannan a duniya za ka gani? Yanzu a ce ka ɗauki nauyin maraya, sarkin Makka zai gina maka gida kusa da shi. To nan ba sarkin Makka ba, a aljanna annabi ya ce kai da shi ga gidanka ga gidansa. Akwai abin da ya wuce wannan? Amma duba yadda halin da marayu ke ciki a yanzu, ana sace su. Wasu marayun ƙarfi da yaji sun zama 'yan tasha da nigogi, ba mai kulawa da su. Wajibi ne zama a cikin society, a ɗaiɗaikunmu, a al'ummance ana kula da maraya. Ni in kula da makwabtana, me suke ciki marayu, me za a taimake su? Duk azumi ne mai dan wani abu ka ba su. In ka samu a farkon azumi ya yi, in baka samu da ka samu ba su. A masallatai ya zama duk masallaci muna da kwamitin kula da marayu.
Malam Muhammadu na sallah, ya rasu tare da mu, ya iyalansa suke ciki, me za mu taimake su? In ba za ka iya ba, dan uwanka ka ɗauki ko da maraya ɗaya ka aje a cikin gidanka mana. In ba za ka tuna ba, ɗauki guda ɗaya. Yadda kake ɗaukar nauyin ɗanka Muhammadu, ko kake ɗaukar nauyin ɗanka Ibrahim ko Abdullahi ko Abdurrahman, ko kake ɗaukar nauyin ƴarka Safiya, ko kake ɗaukar nauyin ƴarka Hauwa, to ɗauki wani maraya ka ajiye, ka ɗauki nauyin su tare. Annabi ya ce in kai wannan haka kuke a cikin aljanna, ga ka gashi. Haba jama'a, maganar annabi fa gaskiya ne, ba fa wasa ba ce. A hukumance, tun daga karamar hukuma, matakin jiha, matakin ƙasa, dole zama akwai tsari na kula da marayu. Wallahi duk al'ummar da ke kula da maraya, Allah yana mata rahama. Duk al'ummar da ta juya marayu baya, Allah wallahi Allah ta'ala baya sauwaka mata. Wani mutum bai samu manzon Allah ya ce zuciyarsa ta ƙeƙashe, shi wallahi baya jin wani imani ko taushi, zuciyarsa a ƙeƙashe ke jinta, ba ta wa wani sauƙi, ƙeƙashewa ta yi, yana jinta gaba ɗaya kamar dutse. Yayi za a yi ta yi taushi, imani ya shiga cikinta? Hadisin ya cikin silsila sahiha, hadisi na 854. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya karantar da shi ababe guda uku, ya ce in kai biyu za su samu. Na farko ya ce ka kusanci maraya ko ka kusanto kanka ga maraya, ya zama kenan duk harkar da kake kana da maraya kusa da kai. Na biyu ya ce wamsa ra'asahu, ka riƙa shafan kan maraya. Na uku, wa at'imhu, ka riƙa ciyar da shi. Annabi ya ce in kai wannan, wallahi zuciyarka za ta yi taushi, kuma bukatunka da kake neman a wurin Allah zai biya maka. Zuciyarka za ta yi taushi, kuma bukatunka a wurin Allah, Allah ta'ala zai biya maka su. Me muke nema ne wuce wannan? Kawai fa kusanto da maraya da shafan kansa yana sa zuciya ta yi taushi da ba shi abinci. Amma yau a cikin mu waye damu da halin da marayu ke ciki? Dole ya zama akwai tsari na ya za a taimaki marayu a karamar hukuma, a matakin jiha, a matakin ƙasa. Wani tsari muke da shi na mu tallafa wa marayu? Wani tsari muke da shi? Duk wanda ya mutu akwai rijista da za a zo a yi 'ya'yansa, a riƙa mutaba'an wani hali suke ciki, shin suna karatu ko ba sa yi, suna koyon sana'a ko ba su yi, yaya lafiyar su take ciki, yaya suke ciki. Mu yi wannan mu ga rahamar da Allah ta'ala zai mana. Mu duba yadda kakanninmu da iyayenmu suke tausayin maraya. Ina da kaka, Allah ta'ala ya ji kanta, ta wajen mahaifiya. Ina yaro ƙarami na karaka ta anguwa. Idan za mu fita anguwa, akwai layin da take bi, magidanta sun rasu guda biyu, sai ta riƙe ɗan kuɗi a hannunta, 'yan kwabbai a lokacin. In muka je, yaran suna waje suna wasa, sai ta musu kyauta ta wuce. In suna cikin gida, sai ta shiga gidan, gidan akwai marayu an kawo, sai ta musu kyauta, ta kama su ta musu addu'a. Wani lokaci ta yi kuka, ta zubar da hawaye, mu wuce. Mun taɓa hutuwa zan raka ta, mu bi wajen, ta ce a ba ta da kuɗi za ta ba su, ba za ta bi layin ba. Ba ta iya bin layin da gidan marayu ke saboda ba ta da abin da za ta ba su. Ta taɓa hutowa ta taho gidan mahaifina a dare, ta iso wajen magariba, kuma very odd time, very odd time, in zan tuna wajen 79 80. A dare ta taho, ana ta mamaki me kawo ta, wai a anguwar da take makwabtansu akwai marayu, haka kawai an dake su, wani ya ci zalinsu ya taba su, suna ta kuka, kukan ya sa ta gudu. Akan an taɓa marayan Allah ta kwana anguwa, maraya na kuka na kwana kusa a wannan halin, saboda me? Tana ga Allah zai fushi da anguwar. Marayan Allah ne bai ke kuka, haka aka ci zalinsa, sai ta gudu anguwar. Kuma wallahi duka waɗannan hadisan ma ba su haddace su ba, mafiya yawa ba su haddace ba, amma naturally suna da tausayin marayu. Kawai an gaya musu taimakon maraya iya da kyau, shikenan fa. Irin wa'azin dama na turmi da za a zo babu wani ingantaccen magana, kawai za a yi ta baku labari ne, ba aya ba hadisi, amma ya shiga jikinsu kuma sun riƙe, kuma har suka mutu suke aiki da shi. Amma mu yanzu ga hadisan. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Kuma maraicin nan ba kowa yana iya bari ba, wanda ya san ranarsa. Yau idan ka faɗi ka rasu ko na faɗi na rasu ko rasu, wanda muka bari a baya sun zama marayu. Ai ita ce rayuwa. Ba wani wanda yake da tabbacin shi ma da marayu da bari. Waɗanda aka bari akwai lokacin da iyayensu ba sun za su ba su ba. Wal masakin, masakin shi kuma jam'i ne na miskini, jam'i na miskini. Miskini kuma shine a ce talaka. A ka'idan Qur'ani Allah ta'ala yakan ce a taimaki miskini, wani lokaci ya ce fakirai. Idan aka kira miskini ba a kira fakiri ba, to ana nufin ku taimaki miskinai.
Da fakirai. Kamar misali ayar da Allah yake cewa a ciyar da miskinai, a nan ya faɗa. Akwai inda kuma ya kira a ciyar da fakirai ɗin, bai kira miskinai ba. Da bi aran ma ya kawo.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
To kaga a wannan aya da aran ma ya kawo cikin Suratul Hashr aya ta 8, Allah ta'ala sai ya kira fakirai, bai kira miskinai ba. Anan kuma sai kira miskinai, bai kira fakirai ba. In aka kira miskini ba kira fakiri ba, to a taimakon mun zo tafsiri sai mu ce wal masakin, a ciyar da miskinai da fakirai, saboda ɗaya na shiga cikin ɗan uwansa automatically in ba kira ba. A ayar da ya kawo na Hashir aya ta 8, sai mu ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, a ba da sadaka ga fakirai da aka kira ayar da miskinan da ba a kira ba, waɗanda suka yi hijira, saboda su kalmomin fakiri da miskini, in an kira ɗaya ba a kira ɗayan ba, to tabbas ɗayan ya shiga cikin ɗayan. Amma in aka kira su guda biyu, a nan kuma sai mu bambance. Ba laifi ka babu misalai inda Allah ya kira guda biyu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wannan cikin Suratul Tauba aya ta 60, Allah ta'ala ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Abun sani kadai za a ba da sadaka ga fakirai da miskinai. So a nan da aka kira fakirai da miskinai a wuri ɗaya, to sai mu bambance tafsirin fakiri daban, miskini daban. A tsakaninsu wanne fi talauci? Abin da muka fi tashi shine miskini ya fi talauci, amma abin da ya tabbata da nassin Qur'ani, fakirin ya fi talauci. So da haka wanda ke da tsananin talauci shine fakiri, wanda in aka yi ruwa da safe bai fita ba zai samu abinci ba, kuma su suka fi yawa a cikin al'ummar mu. Yasa irin wannan hali na lockdown din dole a riƙa taimaka musu. Masu wadata cikin mu su taimaka, waɗanda su abincinsu suke da fiye da buƙata su taimaka, hukumomi su taimaka, saboda society ne na kusan mafiya yawa kowa sai ya fita yake nema. To su ne asalin fakirai. Masakin kuma wanda suke da ɗan dama dama, in aka ya zauna na sati ɗaya biyu zai iya cin abincin, an wuce haka ya shiga damuwa. Yanzu wanda ke da aikin albashi da gwamnati, ko ka hana shi zuwa ofis akan ayi lockdown, shi albashinsa na gudana, taimakonsa aka yi baya kona kuɗin mai ya je wajen aiki ya huta. Amma wanda baya aikin gwamnati kuma ya shiga wani hali. To kisa idan za a taimaka dole a riƙa kula da su wane ne ba sa aiki, don shi ne aiki ko bai je aiki ba zai ci albashinsa. Amma wanda baya aikin nan fa, to a duba masu ƙaramin ƙarfi a riƙa taimako, yana cikin abin da zai sa Allah ya mana rahama. So da haka a nan Allah ya ce a tambayi miski, a taimaki masakin. Mufradi shine miskini, wanda ainihin talauci ya mai da shi kaman gida. Kuma kana iya ganewa wani daga kaga yana tafiya, ka san daga kaga rigar jikinsa, takalminsa, ka san ai ba da abin da zai yi ne, ba da shi ne. So dole ka taimake shi. Wanda fa bai san babu ba shine yaro ƙarami. Mahaifi zai waye gari bai da kuɗin cefa ne 500, in zai wuce gaban babban upstairs mai hawa huɗu ko biyar, ɗansa in ya gani ɗan shekara 4 sai ce, "Baba, saya mana gidan nan." Ba ruwansa. Kuma kace babu, bai san babu ba. Shi a dictionary sa babu kalmar babu. So in ya faɗa sai ka ce, "To insha Allah za Allah ya kawo." Amma an ka tsaya bayanin babu, shi yaro bai san babu ba. Shi yasa ba shi ke cewa wai yan ba ni babu. Ita kanta babu, in sun samu wuri za a ba su, za su kashe kamar yadda ake kashe kuɗi, ba su babu ne. So a taimaki miskinai. Allah ta'ala ya ce ku riƙa ciyar da sadaka ta nafila ga miskinai. Mu je mu duba waɗanda suka goge wajen wannan. Yanzu in ka je ka duba kissar Suleiman Rajihi da na bayar a nan, wanda ya ba da gudumawan kuɗi da ya kai 17 billion USD, $17 billion, ya mai da kansa shine daga cikin richest mutane a ainihin Middle East. Ya ba da kuɗin nan a 2011, ya ba da sadakar kusan kashi 75 cikin ɗarin abin da ya mallaka.
Remaining din kuma kamar 25 ya ba wa iyalansa gaba ɗaya. Ya zauna bayi da komai. From rag to riches to rags. Haka yi waye gari, daga talauci wadata, ya koma cikin talauci, kuma haka ya zaɓa wa kansa. Da kansa ya ce haka yake jin daɗin rayuwarsa. A lokacin, according to Forbes magazine, iya cin wanda suka fi kowa kuɗi, mutum 100 a duniya da suka fi kowa arziki. Ka ɗauki kuɗi 17 billion USD, dala 17 billion, amma ya bayar, kuma ya ce yana samun peace of mind. Saboda me? Saboda ya zo duniya ba komai, kuma zai koma wurin Allah ba komai. Haka yake sha'awa. Duk abin da ya mallaka ya bayar fi sabila. Ɗauki irin ciyarwar su Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ita dukiya mai amfanin ta ba a yi taimako da ita ba? Akwai ma taimakon da ya dace da ba sai an roƙa ba kamar na ciyarwa. Ka ɗauki abu ka ba wannan bakin lahaula, bakin hamdala, bakin da ke la ilaha illa, kawai a sa masa lomomi ya ci, wani aiki ne. Kuma Allah ya baka, kuma ka sani cewa yadul ulya khairun min al sufla, hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa. In fa Allah ya ga dama, kai da ake nasiha ka bayar, ko ni da ake nasiha na bayar, sai Allah ya mai da kai ko ya mai da ni mabukacin. Ai abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Kai ka samu damar da zaka taimaka, ai rahama ne. Wanda fa ake cewa taimake shi bai da abun buɗe baki a yau, shi ma ba Allah ya halicce shi. Kuma kai ya baka abin da zaka ci a Ramadana, shi ko bai da abin da zai ci a yau. Har sai an roƙe ka? Baki ne fa da yake Allahu akbar, yake alhamdulillah, yake subhanallah, yake bismillah, aka ce ka taimaka a sa abin da za a yi buɗe baki da shi. Har akwai wata magana a ciki a halin da ake azumi. Wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil. Kalmar ibn sabil shine dan as-sabil, hanya. As-sabil shine at-tariq, at-tariq. To ibn sabil sai a ce ibn tariq. Me yasa aka ce dan hanya? Saboda kwanakin da yake akan hanya sun yi yawa. In ka lazimci abu sai a ce wannan ai dan masallaci ne. To a ce dan masallaci, wanda ke kwanan masallaci. So an ce dan hanya shine ya lazimci hanyar yayi yawa har ya zama ɗanta. So da ka wabnu tariq. A yanzu mafiya yawa matafiya ba kowa yake da tsananin buƙata irin wannan ba kaman a da. Da fa babu keke, balle mashin, balle mota, balle jirgi. Kakanninmu sun je aikin hajji da kafa. Kakan babana sunansa Ishaq, ya tashi tun daga Fantami ya tafi har Makka, ya yi aikin hajji da kafarsa. To wannan su ne asalin wabul sabil. Wani guziri za ka riƙe a da ya kai har ka je ka yi ka dawo? To sai kaga sun kama hanya, sun yadda zango a wani, sai su yi har noma, su kama hanya su wuce. To a lokacin da ake tafiya da kafa, za ka ga matafiya sun yi yawa. Wani zai tashi daga Najeriya ya je Sudan, wani ya je Chadi, wani ya tafi Saudiya. Haka ake yi. To za ka ga shekaru ake akan hanya ana tafiya da kafa. Wani ma ya yi sallama da iyalansa, sai ikon Allah ya dawo. Wani ma ba wani sai shekara 20 gajiya da a tafiya. Amma yanzu a jirgi, cikin ni'imar Allah, sai a tashe ka awa 4, 5 ka isa. In an kammala, kana jirgin ka kira waya ka ga iyalanka mun shiga kafa ce. So ko a yanzu matafiyi, yanzu akwai wanda suka zo ƙasar mu daga wata kasa, an yi lockdown, an kulle su, to sun zama wani sabil. Wasu 'yan Najeriya suna London, wasu suna Dubai, wasu suna America. In ya shiga wani hali, to ya shiga wani sabil, don ya yi tafiya, guzurinsa ya kare, kuma an toshe airport, ba zai iya dawowa gida ba. Duk waɗannan ya halatta a taimaka musu. Wa ma taf'alu min khairin, Allah yake duk abin da kuka aikata na alheri, kuka ciyar na halal, fa inna Allah bihi alim, Allah ta'ala mai ilimi ne a kansa, ya sani, zai ba kula da. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.